Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan an kai Hamida ɗakin hutu, doctor ce ta kaya yaron tana murmushi tare da yi wa Ahmad murna. Wayo, ku zo ku ga murna da farin ciki wajen Ahmad. Amsar yaron ya yi rungume shi tare da jin wani shaƙuwa da san yaron sa yana shigarsa. Sosai ya ji san yaron yana narkarsa duk wani ɓargo na zuciyar shi. Momi ma da farin ciki ta yi jika ta zo tana kallon yaron har da ‘'yar ƙwalla a idanunta. Momi ta ce, "To malam, ai sai ka bamu yaron ko rowarsa kake mana?" Murmushi Ahmad ya ce, "Momi, yaro ya ji ɗumin babansa." Da aka yi yaron ya miƙa ma Momi, sannan dokto ya ce, "Ina matata?" Bayan ya kalli dokto, "Kwantar da hankalinka, tana cikin ɗakin hutu, za ka iya zuwa ka ganta." Cikin farin ciki ya nufi ɗakin da aka nuna masa. Tana kwance ta buɗe idanunta, ta ga wani haske da take yi. Murmushi ta yi masa, shi ma da sauri ya zo ya rungume ta yana kuka ya ce, "Baby na, na sare, me yasa kika tada min da hankali? Kin ga yaron mu kuwa yayi kama da ke." Kansa ta shafa har yanzu dai da murmushi akan fuskarta, don ita kaɗai ta san azabar da take sha a jikinta. Ta ce wa bi a bani yaron na gani. Da sauri ya girgiza kai, farin ciki fala fuskarsa, ya fito ya amso sa a wajen Momi. Su ma suka biyo shi har da Zinat. Suna shigowa ta ɗaga hannu ta amshi yaron, tana jin soyayyarsa irin ta ɗa da uwa. Bisa kan ƙirjinta ta aza yaron, tana jin wani sanyi a ranta. A da take masa sosai irin ta ɗa da uwa. Bayan ta gama ta juyo ta kalli Zinat da Momi, ta yi musu murmushi tare da faɗin, "Idan na yi muku laifi ku yafe min." Sannan ta kalli Ahmad ta ce, "Mijina, kai ma ina roƙonka gafararka, ka yafe min ko na samu rahama a gun Ubangiji." Nan wani irin faduwar gaba Ahmad ya ji gabansa ya yi, ya waro ido ya ce, "Hamida, na yafe miki duniya da lahira. Idan ta ƙarƙashin namiji mace ke shiga aljanna, Hamida, wallahi na ɗaga miki kafa ki shiga." Su Momi ma da Zinat kuka ne ya kubce musu. Ahmad zuwa yanzu kukan ma ya ki zuwa, kawai sai zuwa ya yi rungume matarsa da yaransa. Ita ma rungume su ta yi dukansu tare da sauke wata doguwar ajiyar zuciya. Tana furta kalmar shahada. Tana gama faɗar haka ta fara wata doguwar ajiyar zuciya, tuni rai halinsa. Ahmad da tunda ta fara kalmar shahada ya ƙara matse ta tare da sakin wani rikitaccen kuka, shi ma ya kamar wani yaro. Yaro ma shi ma haka ya saki kuka, wani irin kuka na jarirai abin tausayi. Gaba ɗaya daga mamiyar Zinat su ma sun shiga ruɗo sosai, mutuwar Hamida ta buge su. Ahmad ya fi kowa shiga tashin hankali. A ruɗe Zinat ta fita da gudu ta kira dokto. Nan da sauri aka zo aka duba Hamida, ina rai halin shi. Gashi nan dai kamar da ranta, domin har yanzu da murmushi a kan fuskarta, yayin da ta ƙara haske tana da kyau, wani annuri ke fita ga dukkan jikinta. Hamida kam Allah ya amshi abinsa. Dama duk yawancin masu irin wannan tawakkali da zuciya mai kyau ba sa jimawa a doron ƙasa. To mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe irin na Hamida. Kafin wani lokaci duk wani masoyin Hamida da Momi da Ahmad ya ji mutuwar. Rayuwa kenan, idan yau mu ne gobe ba mu bane ba. Mai karatu, faɗin tashin hankali da Ahmad ya shiga mara misaltuwa ne, da ƙyar aka ɓamɓare shi daga jikinta, a inda yake faɗin bata mutu ba, sai da aka samu ya ɗan dawo daidai tukunna shi ya yi mata wanka da kansa, yana kuka. Na aka yi mata sutura aka tafi da ita gidanta na gaskiya. Allahu Akbar, Allah mai girma. Abin mamakin da aka samu kuwa, wajen da aka haka kabarin nata tauri ne sosai gare shi, amma ita ana sa abin haƙar kabari wurin laushi, a inda har ruwa ke fitowa. Gashi dai ba lokacin ruwa ba ne. Garin dai gashi nan rana ma ake mai zafi, kuma gurin kowa ya sani cewar idan kabari za a gina irin wannan lokacin sai an ci wuya.
Amma na Hamida na nan aka haka shi nan da nan. Ga wani sanyin ni'ima da ke fitowa daga kabarin. Kowa faɗi yake masha Allah, domin kuwa kowa kyakkyawan rabo yake yi wa Hamida. Bayan an gama binne ta, a nan take ruwa mai ni'ima ya sauka. Aikuwa nan Ahmad ya zauna ya dinga sakin kuka, ruwa na bashi kashi. Da kyar aka samu aka jawo shi, tunda ya da gida ya rufe kanshi. Yaro kuma momi ta karɓe shi, aka samu madara mai kyau aka fara bashi. Bawan Allah tun kukan da ya yi a asibiti bai ƙara yi ba. Momi ta ɗauke shi da son yaron na shigarta tare da tausayin yaron. Zinat ma tuni ta zama kamar wata mutum-mutumi ba mm ba mm. Bayan sati ɗaya, a yau aka yi sadakar bakwai ta Hamida, baki duk sun tafi, yayin da Ahmad ya yi baki ya rame, duk ya fita a hayyacinsa. An sha zuwa da shi asibiti ana ƙara masa ruwa, idan dare kuwa haka zai shiga ɗaki yana kuka yana sambatin kiran Hamida, ya zama tamkar mahaukaci. Yanzu har ta kai ta kawo shi kaɗai sai ya dinga sambatu kamar taɓaɓɓe. Momi da ta ga abin na shirin mai da Ahmad kamar bai taɓin hankali ta sa a fara yi mishi rubutu, ana masa addu'a, ana roƙon Allah. Haka da yi lokaci ya yi ta tafiya. Bayan shekara ɗaya, Ahmad ne zaune yana wasa da wani kyakkyawan yaro, a hankali ya kalli Momi ya ce, "Please Momi, ki bar ni na tafi da Hamid Abuja mana." Kallonsa mahaifiyar ta yi ta ce, "Amma kai dai Ahmad, Allah ya shirye ka, wai ya zan yi barka ka ja Hamid ku tafi Abuja har na tsawon wata 3, bayan ga matarka Zinat, ka tafi da ita mana, kaga sai ta riƙe shi, amma haka kawai ba zan baka yaro ka tafi da shi ba." Rai ya bata ba tare da ya ce komai ba, yanayinsa ta lura da shi, don haka ta ce, "Ahmad, yau shekara 1 da mutuwar matarka. Yau wata 4 kenan da ka mai da aurenku da Zinat, amma har yanzu ka ki sake mata, ka ki haƙura da abin da taimaka, kar ka manta alkawari kai wa matarka fa." Girgiza kai ya yi tare da yin alkawarin zai gyara, nan ya yi ta labarta mata irin yadda za ta ba shi Hamid su je tare. "Mama, ni fa gaskiya na gaji da cin kashin da Ahmad ke yi min wallahi, duba ki gani har yanzu ya kasa yarda da ni, ko kula ni baya yi, ya ɗauki son duniya ya ɗora wa wannan shegen ɗan nasa." Zinat kenan. Lokacin da na ce miki karki sanya me kika ce, kusan zagi na kika yi kika ce, kin tuba, yanzu ba gashi ba miji ya mai da ke tamkar shara ba. Momi, ni fa wajen boka ne ba zan kuma zuwa ba, dan ban manta wahalar da na sha ba, kawai dai a sake wani tsarin, amma ba dai wannan ba. Mama ta ce, "To sai aiki ta yi, don wannan duniyar babu wanda zai miki maganin matsalar ki sai boka." Girgiza kai Zinat ta ce, "A dai bi wata hanyar, amma ban da wannan." Zaune take saman wata budurwa da take kwance a jigace, ita kuma sai zuba mata duka take ta ko'ina a jiki. Ranta a ɓace ta ce, "Don ubanki za ki ƙara tsokanata, wallahi kika ƙara tsokanata, sai na yi miki abin da ya fi wannan, jaka kawai. An ce miki Hanifa kanwar lasa ce?" Da kyar aka samu aka raba su tana wuce aka tada wancan ɗin. Ashe jibgegiya ce, wata budurwa ce da ta kira sunan wannan yarinyar wacce take dukan waccan tare da faɗin Hanifa. Juyowa ta cike da tsiwa, aikuwa tana juyowa. A nan take a razani ta saki biro. Na saki biro na ba shiri, jikina ya fara rawa na ganin al'ajabi da mamaki. Nan take a guje na tafi da murna ta cikin razana da gudu na je, zan rungume ta tare da faɗin Hamida da ƙarfi. Ganin ranar da take yi min yasa na ja birki, cike da kallon al'ajabi. A sani na dai Hamida ta mutu, to wace ce wannan mai kama da ita? Wace ce tamkar an sa madubi ne tsakaninta da Hamida? Wani ya mutsa fuska ta yi wacce aka kira da Hanifa ta yi ta kalli wacce ta kira ta ce, "Zainab, bana son iskanci, idan kina zuwa ki zo mu fasa, domin kuwa ni bana son wargi." Shiru da bakinta Zainab ta yi ta zo ta hau gaban a daidaita, ita kuma Hanifa ta hau mazaunin direba ta ja a matsiyacin gudu suka bar wajen tare da baɗe mutanen da ƙura. Suna cikin tafiya Zainab ta ce, "Gaskiya Hanifa baki da haƙuri, kawai don abin da bai kai yaka ba za ki biye mata, ki dake ta." Ya mutse fuska Hanifa ta yi ta ce, "Na rantse da Allah Zainab, idan kina katse min hanzari a cikin lamarina, Wata rana zan haɗa da ke. Kin san dai ba ƙaramin aiki na bane. Shiru Zainab ta yi tare da faɗin Allah ya baki haƙuri. Taɓa baki Hanifa ta yi ta ci gaba da tuƙinta har ta iso gidansu. Fakin suka yi da daidaita sannan ta kashe suka fito suka shiga cikin gidan. Haɗuwa suka yi da Masa'udu Daudu wanda ya yi ma kansa laƙabi da Masa'uda ta feke da riga da wando yayin da ya ɗaura wani uban zani a ƙirji ya kawo wani ɗan kwali ya ɗaura a kai ya turo sa gaban goshi yana tafiya yana motsa ƙugu tare da yin tafiyar mata da cin cingam. Kusan haɗuwa suka kusan yi da Hanifa wani irin ja da baya tare da yin sallallami ya ce ke amma an yi ‘yar banzai yarinya Hanifa ki kiyaye ni dan bakin ciki shine kike neman ki bage ni salon ki ɓata min adon da ne to ta Allah ba taki ba. Murmushi Hanifa ta ce ya ba Masa'udu ai ban lura da kai ba ne a'a ke dakata me haka me kuma na rage min farashi haka gatsar zaki kira ni da wani Masa'udu ba wani daɗin ji ina laifin ki ki fidda ni ki saya ni to na ji ya haƙuri yaya Masa'uda yauwa ko ke fa mu je da fita zan yi na fasa fitar mu koma ciki mu firar duniya a haye na naye yana magana irin ta mata tare da tafa hannu yana juya gogo. Zainab dai bata ce ufan ba sai bin su ta yi a baya ta nufi ɓangaren su. Sani fa ma ɓangaren su suka nufa shigowa falon suka yi ita da Masa'udu. Falo ta tarar da wata dattijuwa zaune saman kujera tana saka ta ce za ta kai kimanin shekara 45 kyakkyawa da ita fara. Tsayar da sakar ta yi ta ce kai ni kam na ga ranar da zaki hankali Hanifa ga yayanki yanda ya mai da kanshi ke ɗin da nake gani kintsatsiya ke ma sai addu'a san baki da haƙuri yanzu shine ki shigo min falo ba sallama ba komai dan shi dama ɗan uwan naki bana jira daga gare shi dan shi kam ya kwashe kayansa daga gaban annabi sai dai fatan Allah ya shirye shi. Saka da baki Masa'udu Daudu yayi ce kai duniya wai jama'a yanzu har mahaifiya ma bakin ciki take da ɗanta to wallahi a ji da shi dai mu kan mun ci dubu sai cuto a haye rumfam yana gama magana ya dosa na duwawunsa a kujera ya zauna sai wani fari da idanu yake yi. Hanifa ta ce au sorry fa Ammi a rado na manta kin san ina tare da yaya sai a hankali. Hanifa yanzu ba za ki bar wannan a daidaita ba fi sabilillah kina mace a ce kina tuka a Daidaita Sahu me kika rasa komai akwai muna iyakar ƙoƙarinmu don mu ga mun ba ku abin da za ku ci. Ta ce amma kenan kin san ni da son daɗi ba na son cin tuwo ko kuma kullum cikin yin tuwo kuke kin gani kuwa shi yasa nake neman na kaina ina cin gashin kaina ato. Ƙwarai kuwa ‘yar uwa ai wallahi ina bayan ki me ake yin da wani tuwo ai shi yasa wallahi za mu nemi attajiri mu danka auren ki da shi dan mu huta ni dama ni ne zan yi miki zaman ɗaki. Salati Annu ta yi ta ce wai anya Masa'udu kana da hankali kuwa ina ka taɓa jin namiji yayi zaman ɗaki a kaina za a fara cewar Masa'udu yana fari da ido sannan ya ce tsakani da Allah zan kwashe kayana na shiga yawon duniya na je karuwanci kawai sai a dinga kira na da wani Masa'udu ba daɗin ji ina ma laifin Masa'uda ai da na ji daɗi. Ke Hanifa tashi mu je yawo a daidaita Allah ya sa ni ma na haɗu da wani alhaji ya aure ni na huta dai da gorin su o'o. A yau ne Ahmad ya shirya mai don tafiyar su ta Abuja. Kaya iri ɗaya suka sa baƙaƙen suit sun yi bala'in kyau gwanin sha'awa. Falo ya isko Zinat da take zaune tana cin magani. Har ga Allah shi fa baya jin son Zinat, amma dole zai yi haƙuri ya daure ya daidaita zaman su. Zama ya kusa da ita ya saki fuskarsa da ɗan murmushi ya ce uwar gidana, amma makance ta juyo ta kalle shi da kyau yau ita Ahmad ya saka ma fuska ya ce to mu mun shirya za mu wuce ga kuɗi nan 500,000 ne duk idan ba su isa ba ki kira ni ki faɗa min. Kada kai ta yi ba godiya ba komai domin ta raina kuɗin. Tana kallon yadda yaron Hamid ke ɗaga mata hannu alamar wasa ta basar ta yi kamar ba ta gan shi ba. Dan haushin yaron yake bata. Ahmad ya lura da haka kuma ransa ya matuƙar ɓaci amma ta sharewa kawai ko rakiya bai samu ba nan security ɗin shi suka mara masa baya suka kama hanya da motocinsa guda biyar. Tunda suka kama hanya ya rungume ɗansa wata ƙwalla ce ta zubo mishi.
Lokacin da ya tuna marigayiya matarsa, shi kam da shi da ɗansa jin kansu yake tamkar marayu. Share hawayen yayi ya ƙara rungume ɗansa yana ƙara jin son. Suna barin gidan ita ma Zina ta jawo motar ta da mayafi ta bar gidan. Bata tafi ko'ina ba sai gidan mahaifiyarta. Tana isowa a falo ta iske uwar tata ta gama cin nama gasasshe. Ta yi ɗaya-ɗaya shigowa ta yi ba sallama ta zauna a kujera tana zaki. Ke don ubanki baki iya sallama ba ne za ki faɗo min falo ba sallama, kin bi kin tsorata ni. Tsaki ta yi ta ce, wallahi mama kina da matsala, mutum ya zo da damuwa ke ki ƙara masa wata damuwar. Ungwanan ta mata dakuwa ƙaniyar ki na ce, don ubanki ko ke aka shigo ma haka ba dole za ki tsorata ba. Ki ji shakiyanci, to uban me ya kaki, cewar mahaifiyar tata. Ta ce hun mama ƙarya ta fata kare, ki duba ki gani ɗan talikin nan. A da idan zai yi tafiya doguwa yakan ɗauki fiye da miliyan 1 ya bani, amma wai amma wannan karan 500,000 kawai ya aje min, kuma shi da ya kamata ya tafi da ni shi ne ya jako da ɗan yaron nan nashi ya tafi da shi. Aifa kin ci gaba da ganin abubuwa iri-iri tunda kunnen ƙashi gare ki. Ato na faɗa miki ki yarda da abin da na ce miki kin kiya, kuma ni ma yanzu zan tattara inawa inawa na bi ki can, zan zauna har ya dawo ni ma na warware. Kallon uwar tata Zina ta ce, momi ni fa ba zan je wajen boka ba, idan ke zaki yi a matsayin aiki to bismillah ki je, amma ba hannuna a ciki, kuma momi so kike ki ja min abin kunya, ina ne ina zuwa gidana da sunan zaki zauna ina ke, ni da gaskiya kawai ki zauna, komai kike so ki kira ni zan kawo miki. Ta ce mun Zina kenan lallai kin saki, to Allah ya sauke miki. Zumbura baki ta yi tana ‘yan maganganu ƙasa-ƙasa. Tafiya suke sosai, Hamid ƙarami har ya yi barci mahaifin ya rungume shi, waya ce ta yi ƙara. Ahmad ya ɗauka ya kara a kunne, ransa na ga ya ɓata ya ce, Hafiz ka san ba na son wargi a al'amurana, don me ba a kai kaya kamfani ɗin ba? Ka san cewar wannan shirman ba san shi nake ba ko? Ya faɗa rai ɓaci. Ban san me aka ce daga can ɗin ba, yana gama saurara ya kashe wayar. Ajiyar zuciya ya sauke tunda Hamida ta rasu. Ya rasa duk wani jin daɗi da murmushi a duniya. Yaronsa kaɗai yake kallo ya ji sanyi a ran shi, saboda yaronsa yake rayuwa, ba da haka ba da zai ce shi ma da mutuwar yayi da ya huta. Rayuwa ba Hamida tamkar rayuwa cikin duhu ne, domin Hamida ita ce rayuwarsa, ita ce haskensa, da wannan tunanin barci ya ɗauke shi. Masa'udu tashi ya ja Hanifa ta ce, tsaya yaya na ji me aka dafa dan shegiyar nake ji. Kama kanki yake, baban ne fa aka yi. Ya ce kana nufin tuwo, to ai tunda kika ji na ce baban kin san me nake nufi. Bata fuska tai ta ce, yaya mu je kawai da kuɗi na, wallahi ba zan dinga cin tuwo ba. Girgiza kai Amni ta yi ta ce, kwaji da shi, ta juya ta ci gaba da sakarta. Tana nan yaran nan nata fatan shirya take musu. Wai su waye waɗannan zuri'a ne? Wace ce Hanifa? Bara na bankaɗo muku ɓoyayyen sirri. Shekarun baya da suka wuce a lokacin Dr. Hamida matar shugaban ƙasa, mahaifiyar Hamida tana da wata ƙawa Hajiya Amina, wacce ta kasance matar minista. Hajiya Amina da Dr. Hamida ƙawaye ne na kud da kud, dukansu sun san sirrin juna, ba sa ɓoye damuwarsu, ga su kusan sun fara manyanta a lokacin, amma dukansu Allah bai ba su haihuwa ba. Hajiya Amina tana cikin damuwa wanda har ya yi sanadiyar kama zuciyarta, ba komai ya sa ta damuwa ba sai bakin cikin miji da dangin miji akan rashin haihuwar da ba ta yi na kusan shekaru 10 da aure. Kullum takan zo da kukanta wajen Dr. Hamida, kasancewar wurinta kawai take faɗin sirrinta da damuwarta ta ji sanyi a ranta. Kullum Dr. Hamida za ta ba ta ƙwarin gwiwa tare da tausar zuciyarta, duk da ita ma a lokacin dannewa kawai take, duk da ita ba ta fuskantar tsangwama da kyara daga wurin miji sai dai ma soyayya, amma kuma tana damuwa sosai. A haka suka dinga roƙon Allah. Wani ikon Allah kuma sai Allah ya ji roƙonsu ya ba su ciki a lokaci guda. Lokacin 'yan adawa na siyasa suna adawa da mahaifin Hamida don ganin su tabbas aka yi zaɓe zai cinye. Zaɓen ba tantama saboda yadda talakawa ke son shi.
Kasancewa lokacin yana ɗan takara, ganin yadda ya jima bai samu haihuwa ba ya sa lokacin da matarsa ta samu ciki ya matuƙar murna, inda a lokacin ya maida duk hankalinsa ga cikin matarsa yana tattali. Wani ikon Allah, rana ɗaya aka kawo Hajiya Amina asibiti da Dr. Hamida suna naƙuda a asibiti ne na kuɗi kuma a lokaci guda inda suka haihu, inda Hamida ta haifi tagwaye mata biyu masu bala'in kama da juna, ba za ka gane su ba, kyawawa da su. Ita kuma Amina ta haifi mace wacce ba ta yawa ɗaya ba a duniya, ta koma ga mahalicinta. Amina a hannunta jaririyar ta mutu. Lokacin da Dr. Hamida ta haihu, sai Amina ta shigo don mata barka, tana kuka ta rasa ‘'yarta. Dr. Hamida ta tausaya mata sosai har ƙwalla ta yi. A lokacin ta ɗauki ‘'yarta guda ta ba Amina, ta ce ya zama sirri tsakaninsu, kar ta faɗa ma kowa. Ta ba ta yarinyar halak malak, sannan ta ce da ita ta kawo mata yarinyar tata da ta rasu, za ta ci ta ci. Amina ta yi godiya ta rasa abin da za ta ci, domin a lokacin ta san idan dangin mijinta da mijinta suka ji cewar abin da ta haifa ya rasu, to za ta iya rasa aurenta.
Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku.